Sai ya shiga da mu cikin shago ne ya ce mu ɗebe wandunan mu, ya ce mu ɗai shi ma ya ɗebe wando ne.
Me ya kai da kuwa?
Iskanci.
So na taɓa yin iskanci da kuwa?
An yi sati guda.
Kullum sai ya yi?
Eh.
To me kuka yi da kuɗin?
Wani bice muna ya kai, wallahi in dai ba mu ba yana iya isko mu cikin dare ya yanke mu. Haka nan ya kace mana.
In ba ku ba?
In ba mu tahiyyaci mu ya ba mu kuɗi ba, yana iya iske mu ya yanke mu. Har wata ƴar wuƙa gare shi sabuwa ce, yana iya yanke mu.
To da ya fara, me kun ka jiya?
Zahi.
A ta ina da ta ina ya ka lalata da ku?
Ta gaba ita ya yi da ita, gaba da baya.
Ke fa?
Ni ta gaba ɗaya ya.
Kun ka fara ganin wannan yariya?
Jina jina mun ka fara ganin ta.
Jina jina kamar ya?
Jina jina da siket ɗinta da hijabinta. Mun ka fara ganin ta.
To da kun ganta jina jina, wani yunkuri kun ka yunkuri? Me kun ka yunkuri?
Kawai dai da yayi ya bata mata jiki da harko da jini, sai ya goge jinin ga siket ɗinta da wandonta. Yanzu haka shaida ne su. Suna nan aje, siket ɗin ma ɗaya ne na ɗan wanka, amma shi wandon yana nan aje ya lalace da jini. Tana hawa ma ka gani dai cikinta ya haye da matsanancin ciwon ciki, ba ta bacci. Rana har da su ma ta yi akan ciwon ciki. Abin da yake na yanzu, matsalan da yake nan, bayanta da gabanta suna zubar da jini, sannan cikinta ya hau. Likitan sojili can wurin ɓangaren tiyata yake. Likitan ya ce sai an mata tiyata. Ya ba mu mu yi awon jini da wani awo da scanning. Scanning yanzu in mun yi scanning huɗu kenan. An yi hoto, an yi scanning uku. Wallahi ba mu da kuɗi, saboda an sha kashin kuɗi, kuɗin da an kasa Allahu Allah da ya halicce mu shi ɗaya san ko nawa mun ka kashe. Yanzu mun kai ma kuɗin mashin ɗin ma da za mu hawa mu je asibiti ba mu da su. Kuma ba wai dan ba ta cikin matsalar ba, tana cikin matsalar, mun rasa inda za mu sa rayuwar mu. Ba mu da shi, duk wani mai taimaka mana ya riga ya gama taimaka mana. Ana nan sai ga matsala.
Ranar Malam Abubakar ka ce mata wani yaro na nan kan wuri, wurin shi taka zuwa. Lalle ranar magana ta ƙara bayyana ma, ya ce lallai wurin shi taka zuwa. Ni yi kuka, ni yi kuka, mahaifiyata ta ce ki bayyin kuka, addu'a zaki, in ka haɗa baka hali ne ba. Ni ce to Allah ka shirya mana. Ga ta da kahuwa, in ka da buge ta baka nuna mata mutuwa zalla zalla ba, ba ta iya gaya maka gaskiya. Ni yi ni ta gaya man ta kiya. Na ce to shikenan, na ƙyale ta. Abinda ni taga mata, ni ce mata gabanki an ka yanke mahaihinki. Ta ce ni ce wallahi in baki gayi gaskiya ba, na rantse da girman Allah na juya maki baya har abada, kuma in an ka tafi yanda barayi ne yanki mahaihinki haka za a mai da gabanki gaba a yanke ki, kuma ba ruwa na ba ni baki. Ta kwashe da kuka, an ta bari in gaya maki gaskiya.
Yarinya an kawo ta annan ofis cewa kai ka ɗaukar ta ga mashin, ita ma ta tabbatar kana zuwa kana lalata da ita. Me ya gaskiya abun?
Ni ban san da wannan ba.
Eh?
Ni ban san da wannan ba.
Baka san da wannan magana
Ban san da wannan magana ba.
Ina ka santa?
Ban san ta ba ne.
Ita ina an ka ɗauko ka yanzu?
Kasuwa.
A wurin?
Wurin sana'ata.
Baka santa ba, baka taɓa ganin ta ba, haka kawai ta ce ita waccan Nuhar da babbat.
Ban taɓa ganin su ba ni sai yau.
Ya zama ruwan dare game duniya, kuma mummuna al'ada ce wadda yake tana ɗaya daga cikin manyan laifuka da tsarin dokoki na ƙasa suke faɗi tashi da su, wadda yake mu ma a nan jihar Zamfara yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke ta shan wahala a kansu.
Cikakken sunanki?
Hajaru.
Shekarunki nawa?
10.
A wannan bawan Allah ya kuke da shiya?
Ni ma ga wadda ta gwada mai shi nan ne.
Tun yaushe ta gwada maki shiya?
Bayan an sallamo mu asibiti.
To da ta haɗa ku da shiye, me kuka yi da shiya?
Ki ba mu kuɗi ya kai 200, ita kuma ta ko ya ba ta dubu ko 500, inda rana ne ya ce mu bari sai an jima mu dawo.
Idan kun ka dawo, me ya kai da kuwa?
Sai ya shiga da mu cikin shago ne ya ce mu ɗebe wandunan mu, ya ce mu ɗai shi ma ya ɗebe wando ne.
Me ya kai da kuwa?
Iskanci.
So na taɓa yin iskanci da kuwa?
An yi sati guda.
Kullum sai ya yi?
Eh.
To ke ina iyayenki suke?
Tana Maiduguri.
Suna ina?
Maiduguri.
To na hannun wa kike?
Wurin uwan babana.
To shi bai san, ko in ce bata san kina hita ki bar gida ba?
Ta bata sani ba.
A ina me kika yi da kuɗin da yake baki?
Kashewa na kai.
Ba ki samun abinci wadatacce ne a gida?
A'a.
Eh?
A'a.
Ba ki samu?
Ina samu.
To don me kika son kika ansa kuɗin?
Ko ni.
A shi ɗaya yake yin iskanci da ku ko har da wasu?
Shi ɗai.
A so nawa yake kace?
Sati guda.
Sati guda kullun. A gaban ku ɗaya yake yin iskancin da ku ko kuma har da baya?
Har da baya.
To ke ba ki jin ciwo?
Ina ji.
Akwai abin da ke hitowa yana iskancin da kuwa?
Eh.
Me ka hitowa?
Jini.
To ya an ka yi baki taɓa faɗi gidan kuwa?
Komi.
Eh?
Komi.
Bugun ki za a yi? To ya an kai gidan ku an haga ni?
Ni na faɗi.
Ke kin ka faɗi ko? To Allah ya samu dace.
Nusaiba.
Shekarun ki nawa?
12.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Wannan ƴar uwata ce.
Shi wannan na zaune?
Wurin shi muka zuwa.
A unguwarku guda ko kuma ya kun ka haɗu da shi ya?
A'a, ran nan ne mun ka je kasuwa sai ce muna mu taho ya ba mu ni 1500, ita ya ba ta 200. Ya ci mu ya ba mu magunan da mun ka tahi siye.
To sai kun ka ce maya?
Sai Hajar ta faɗa min, ita ya faɗa mawa, sai ta faɗa mini, sai ni ita sai ta faɗa mini, ita ya faɗa mawa, sai ni ce sai Hajar, sai wagga ta ce ni sai ba mu tahi, sai ni Ga ta nan ne.
Wa Hajaru?
Sai ni ta ce mu tahi, sai ni ce to, sai ce da wagga zai fara, sai ni ce ni dai ba ni yadda. Sai yayi da ita, ni ya ba ni 1500, ita ya ba ta 200. Sai rannan kuma ya zo ya ɗauke mu ga mashin mun ka tahi. Ni ƙara ya ba mu 1500, ni ba ni yadda ya yi da ni, sai dai ya yi da ita.
So nawa ya taɓa yi da kuwa?
Satin mu guda yana yi da mu.
Kullun?
Eh.
To me yasa ba ku haɗe ba gidan ku ba ku abinci ne shi yasa ku ansa kuɗin?
Ana ba mu.
To me kuka yi da kuɗin?
Wani bice muna ya kai wallahi in dai ba mu ba yana iya isko mu cikin dare ya yanke mu. Haka nan ya kace mana.
In ba ku bi ba?
In ba mu tahiyyar ci mu ya ba mu kuɗi ba yana iya iske mu ya yanke mu. Har wata ƴar wuƙa gare shi sabuwa ce yana iya yanke mu.
To da ya fara me kun ka jiya?
Zahi.
A ta ina da ta ina ya ka lalata da ku?
Ta gaba ita ya yi da ita gaba da baya.
Ke fa?
Ni ta gaba ɗaya ya.
To a ita da gabanta da bayanta ko ina jini ka zuba yan haƙari ko kore?
Eh.
Ke fa?
Ni gaba ɗaya ya ka zuba.
To ke
Amma ni an man magani.
Wan maki magani?
Ina ta.
Ya an kai ta san ana maki a wanda aka maki?
Na haɗa mata shi yasa ma tabba abin gana ran nan da na je makaranta malam ya ce in faɗa mishi inda naka zuwa. Ni faɗa mishi ya min addu'a ya min wa'azi ya ce ba in koma.
Ke jini na zuba ga gabanki?
Eh. Amma tun nan da ya bani rubutu ya bani kuma wata addu'a ya ringa rubutawa ina sha. To har yanzu bai ƙara zubo ba.
To yanzu ya yi wata nawa ko sati nawa yana lalata da ku?
Satin mu guda, amma ita ban sani ba ko yana tana komawa.
To da rana ne yake lalata da ku ko da dare?
Kusan mangariba.
To a ina yake lalata da kuwa?
Nan ne kasuwa.
Cikin mi?
Cikin ɗan shago.
Shago ne ko nawa ne?
Wallahi ba mu sani.
Kaya ake sawa cikin shagon ko kwangon shago ne ba komi?
Kangon shago ne.
To yanzu a gashi an kawo ku a ita a wannan ƙungiya, me kuke so a maku?
Muna so a hukunta mana shi domin ko da ya ga wani ba ya ƙara lalata ɗiyan mutane.
To Allah ya samu dace.
Zainab Muhammad.
Shekarun ki nawa?
19.
Ya kuke da wannan yarinya?
Ɗiyar yayata ce.
A ku yan asalin ina ne?
A asalin Maiduguri.
Me ya kawo ku Zamfara?
Abin da ya kawo ta, yayan babanta annan, mu kuma da nan muke zaune. Ita kuma na a garin su babanta.
Mi ina mahaifinku suke?
A mahaifin mu duk suna gida, amma ita mahaifinta bai nan.
Ya rasu ko yana yana?
Wallahi ya yi tafiya, amma ba a san inda yake ba.
Tun yaushe?
Gaskiya tun tana karama ne ma, ko tun kayan a haihe ta. Wurin yayan babanta take.
Ina mahaifiyarta?
Mahaifiyarta ta Maiduguri take, amma tana nan Kano, aiki take Kano. Amma yanzu ba ta Kano, tana Nijar, ta je wani aiki.
A ya kun ka fara ganin wannan yarinya?
Jina jina mun ka fara ganin ta.
Jina jina kamar
Jina jina da siket ɗinta da hijabinta. Mun ka fara ganin ta.
To da kun ganta jina jina, wani yunkuri kun ka yunkuri, me kun ka yunkuri?
Kawai dai saboda kaga ba wai irin haka mu zo mu ce a'a, ita mun ka tambaya a hankali a hankali. Mun ka tambaye ta a hankali a hankali asalin abin da ya faruwa. Sannan take ce mana asali ma kin gayi ta yi. Ni ce mata ina kashe ta. In kashe ta in yadda ta cikin kwalbati in wanke hannuwa na, babu wanda ya san na kashe ta. Sai ta ce mini wani wani suka zuwa ita da na sai ba cikin tsohuwar kasuwa.
Ita wacce ya suke, ya kuke da ita?
Ita waccan niya babanta da kakawa ga da kakawa waccan yanwa da yan ƙani ne. Ta ce min wani suka zuwa cikin kasuwa, ita ya bata 200, ya ba na sai ba 500 ko naira 1000, ya yi unhani da su ta baya, ya yi da su ta gaba. Sai ni ce mata to kina kai ni wuri ne? Ta ce mini ina kai ki. Sai ranar babanta ya ce to mu shirya mu tahi. Ranar mun ka shiryo da ni da shi gab da ana rufe kasuwa. Ko da mun ka zo mun ka je wani shagon robobi. Sai dai mun ka bincika mun ka ga ba nan bane, kamar irin yana musu yawo da hankali ga su gane ainihin inda ya ka zama. Ya kai su kamar shago uku haka. Sai mun ka dawo. To akwai wata matar yayana, akwai wata mumin su, ita ma nan tsohuwar kasuwa take. Ta ce mini yanzu abin da za a yi, yarinyar nan tun da ta riga ta saba duk inda za tana wuri ne za ta zuwa. In dai ba kama shi an kai an kamar wannan ba, to ba bari za ta ba, ita ma kuma kuna ma iya wayar gari kwarasa ta kuma ganin ta. Ni ce mata to momi haka za a yi. Sai na gaya ma babanta, yayan babanta, sai ce min to ba matsala, mu taho nan niya Umar Rayan din gashi nan shi ta don gaskiya yana nesa. Ya ce mu fara zuwa. Mun ka fara zuwa fes da harko da yayi ya bata mata jiki da harko da jini, sai ya goge jinin ga siket ɗinta da wandonta, yanzu haka shaida ne su suna nan aje. Siket ɗin ma ɗaya ne na ɗan wanka, amma shi wandon yana nan aje ya lalace da jini. Tana hawa ma ka gani dai cikin ta ya haye da matsanancin ciwon ciki, ba ta bacci. Rana har da su ma ta yi akan ciwon ciki. Abin da yake na yanzu matsalan da yake nan, bayanta da gabanta suna zubar da jini, sannan cikinta ya hau. To kuma yanzu shi kawai da yake ta mu.
A kun kai ta asibiti?
Yanzu dai da wanga abun ya faru ba mu kai ta ba, amma mun taba kai ta asibiti Jambulo, sun ka ce mana resin ɗinta an kai.
Sun ka ce mi?
An yi resin ɗinta.
An yi mi?
An yi resin ɗinta.
An yi rafin?
Eh, sai mun ka ce gaskiya a'a, saboda lokacin mu duk ban mu ɗauka i an yi ɗin bane. Mun kare ta ga da sun ka ce a kawo human rights ko 'yan sanda. Mun ka ce gaskiya mu dai ba wasu mutu 'yan kawo human rights ko 'yan sanda wa za mu je a kamo, tunda ba mu tabbatar ba. Sai kawai aka baki in sun ka taimake ta, ta ji sauƙi, an ka sallamo ta kwanan ta 8. Sai da kuma matsaloli suna tafiya da baya, muna ta zuwa ganin likita.
Matsaloli kamar mi?
Kamar irin ciwon ciki matsananci, ta kwana da zahin jiki da ciwon ciki, wani bi ma dai kaga tahiyar ta ita kanta sai a hankali. Kawai sai an ka tura wani wurin likitan, wani likita ana ce mai likitan sojili, can wurin ɓangaren tiyata yake. Likitan ya ce sai an mata tiyata. Ya ba mu yi awon jini da wani awo da scanning. Scanning yanzu in mun yi scanning huɗu kenan, an yi hoto, an yi scanning uku. Wallahi ba mu da kuɗi, saboda an sha kashin kuɗi, kuɗin da an kasa Allahu Allah da ya halicce mu shi ɗaya san ko nawa mun ka kashe. Yanzu mun kai ma kuɗin mashin ɗin ma da zamu hawa mu je asibiti ba mu da. Kuma ba wai dan ba ta cikin matsalar ba, tana cikin matsalar, mun rasa inda za mu sa rayuwar mu, ba mu da shi. Duk wani mai taimaka mana ya riga ya gama taimaka mana. Ana nan sai ga matsala ta yi, ta yi kwana 4 ba ta gida. Ranar da zo tsohuwar kasuwa na siya abu na biya bebeji, an ka sa ma ya ta cajin foye. Yana tahiya sai na ganta zaune bisa wani dakali irin haka, ina tare ma da kismat ɗin ga, ita kuma ta ba da bayan ta haka. Ina kawa sai ni ce mata sannu, sai ta tudda kai ta ni cire, sai ta gani ce, ni ce to taso mu je, ta taso ta biyo ni. To bayan mun biyo hanyar ne ta ce mini suna zuwa Bulunku ita da Nisaiba. Ni ce to Bulunku da yake ƙauna babanta na can.
Ni ce bulun ku in kun aje wani to shi cikin tsohuwar kasuwa kai rawa kun ka aje. Ta ce mini wallahi wurin wani suka zuwa ya ba ta 200. Ita kuma sai ya ba ta 500 ko naira 1000. Sai ni ce to kai rami kika sai da 200? Sai ta ce mini tana sayan shinkafa. Ni ce baki baro shinkafa gidanku ba? Ta ce mini na baro ta. Ni ce to akan me kin baro shinkafa gidanku ki zo ki sai shinkafa 200? Ko karya ɗaya zaki wallahi 200 ba ta isa ki kare. Ni ce miki kin nemi wani abu kin rasa? Ta ce mini a. Ni ce kin ce mamaki kina son abu ta baki ba? Ta ce ni ce yayan babanki kin ce baki abu? Ya ce ni ce uwa uba ni akwai abun da kin ka taba tahowa kin ka ce anti Zainab ba na ban baki ba? Ta ce mini babu. Ni ce to akan ta ce ba komi ita dai ni sai ba ta kai ta. Dan ma kai ta da sun ka tai sai ta ce mani sai ni sai ba ta ce mai ga ta nan ta dawo. Ni ce ga kinan kin da ta ce ita ce to in sun ka tahi inda rana ne ce a bari har mutane su wace. To ka ji cikakken abin da ya ka faruwa yanzu yarinya ga ta nan matsala gare ta ba ta lahiya kuma ko kuɗin mashin ɗin kai ta asibiti ba mu da kuɗin mashin ɗin ma da mun ka zo nan wallahi biya mana aka yi ba mu da kuɗin mashin.
Ta faɗi maku inda suka kwana?
Ta gayi mana amma ba wuri ne suka kwana ba cikin zawiya irin haka dai su suna zuwa wuri ne ka hanya tashi kasuwa. Amma ta ce cikin makarantar zawiya ita taka kwana. Ita yarinya ita kuma idan an gama komi dare dai tana yi gida ita babbat. Ita dai ba ta yi gida.
To yanzu wani hali take ciki?
Yanzu tana cikin halin ciwo, tana cikin matsanancin ciwon ciki da zubar jini gaba da baya. Tana kwana da zazzaɓi, tana gudanawa da rana tana da daddare tana iya tashi biye ta wurin gudanawa.
To in ta jirin gudanawa tana yin bahayan wani abu koko dai?
Kawai zawo ne ta kai sai jinin kuma kawai daga zuba.
Yanzu ga shi an zo da shiya. Shin ta an ka zo da shiya?
Ita ta kai mu shagon ta nuna mana ba mu ma kai ba har na wuce sai ta maza ta jawo na baya. Ta ce mini ga ya can mai kalar rigar can kullum ma da rigar naka isko shi. Ni ce kullum da rigar, ni ce kin tabbata shi ne gakkire na min hankali wa cikin kasuwa ko lahiya ba na da. Ta ce mini wallahi shi ne, ai ina gane riga ta tunda kullum da rigar ya ka zama.
To da an
Ta ce mini anti Zainab ko su dubu suke mutum guda na sani shi kaɗai na sani.
To da kun ka zo kun ka mai magana za a zo da shi ya ce maku?
A ni da yake wannan wanda muka je tare shi ya ce mu tsaya ga ya hangi yarinya shi ya tafi shi kaɗai. Sai ya tafi shi kaɗai mu kuma sai muka tsaya.
To da ya gan ku me yi?
Ni dai muna son mashi an ɗauko mu da sun ni dai ku haɗa ido suka sai na ga ya kauce kai ne mun kawo daidai nan da an ka ce babu hanya. Ba daidai nan da babu hanya. Sai da muka kawo ni ce ke kake sa haɗo ko ɗan mutane ba shi ban tace mini wallahi wallahi shi ne riga ta yi naka ganewa.
To da an kun ka zo nan da shi me yayi? Akwai wani abu da ya nuna?
Ni dai na gani in tana magana sai ta kalle.
To yanzu ku ga ku kun zo a wannan ofis, me kuke so a ofis yau?
A kwatan mana incin mu. Kuma sannan ne a je a kai yarinya asibiti. A bincike abin da yake damunta.
To Allah
saboda karamar yarinya ce.
To Allah ya samu dace.
38.
Ya kike da wannan yarinya babbat?
Ɗiyata ce.
To ya an kai kin ka gano cewa wani namiji na kusantar ta?
Gaskiya lokuta da dama. Akwai lokacin da ta yi wani laifi lokacin ina cikin takaba sai ƙanina ya ba ta kashi. Sai kuɗi sun ka faɗo ga jikinta sai ni cewa ya baki kuɗi. Sai ta ce mana ai kakanmu ta bata. Ni ce ƙarya ki kai. Ki gayi man gaskiya. Da ta gaza ta cin wahala sai ta ce ma ai wani ne ya ka ba su kan wuri. Ni ce dan uwanki ne ko ina ki san shi? Sai ta ce a'a bata san shi ba. Ni ce ki gaya min gaskiya. Ta ce bata san shi ba. Sai na anshi kuɗin ni yayyage sai ni zubat. To ga lokacin gaskiya ba ankara ba, tunda lokacin tana karama ne ƙwarai, tana nan model taka karatu lokacin. Sai an ka jaye da wannan magana sai ma na hana ta zuwa makaranta, an ka ce ta ci gaba da zuwa arabi. To wasu 'yan lokuta haka sai ta ce mana ai wan babanta ya ce zai bata kuɗi ta yi sana'a. Sai in ganta da kuɗi. To a tunanina shi ka ɗauka kuɗi yana bata ko ba gaskiya ba. To ran nan dai damuwa ta ishe ni ce ke ta ce ni ce zo na wa ka baki kuɗi? Ta ce baba Basiru ya bata, saboda ta san ina jin nauyi ne ban iya fuskanta shi in mai magana. Sai ni ce to shikenan. Sai ni share da wannan. To sanadin in fahimci abu, ita wagga yarinyar kakanmu yana kwanci bai da lahiya, sai an ka kawo mishi irin hadiya ta kuɗi haka. Allah ɗaya ya san yadda an kai yarinyar nan ta ɗauki kuɗin nan. Sai ana ta biɗatta ana ta biɗatta nan sai an ita ne sai bata zo ta ce ma ai ta ga Khairar da kuɗi Hajaru, cewa Hajaru. Sai ni ce to in ta ɗauko kuɗi tare kun ka ɗauko tun da tare kuke, ko ba gaskiya ba? Sai ta ƙwace da kuka. Ni ce ƙarya ki kai. Ni ce babu ruwanki da lamarin Hajaru. Ana ta biɗa Hajaru na aka ganta. To sai ga yake ta je ta yi nan cikin asibitin ta Farida. Sun ɗan zauna asibiti haka, ta ɗan kwana biyu asibiti, sai an ka kama ta, ta ɗauki wasu kaya cikin asibiti, sai an ka kai ta Hizba. Muna nan zaune da la'asar, ita kuma ta ɗan yi cincin haka, tana nan ƙofar gidanmu, sai ga an zo an ce ma an zo da motar 'yan sanda sun tafi da ita. Sai nace to Allah ya sauwaƙe, ban bi ba. Ana nan su kawo isiya na tafi, sai ga na sai ba ta dawo. Ya ce an yi bincike an ce ba da Nasaiba ba, shi mai gadin ya ce bai ga Nasaiba ba. Ina ce to Allah ya sauwaƙe, Allah kuma ka shirya mana da zuri'a. Gaskiya tun daga nan sai na ban magana. Turan nan sai malaminta Malam Abubakar nace ya ce a gaya man Nasaiba satin ta guda bata ta yi makaranta ba. Ni take ta nace sai ta gaya min dalilin ta na rashin zuwa makaranta. Wai ai rashin lahiyar da ta yi shine Malam Abubakar ya ce sai ya bata kashi tabbas zuwa makaranta. Gari ya waye na ce ma Abdul Muttalib baka hita gidan gari ka ka kai Malam Abubakar. To a ranar Malam Abubakar ka ce mata wani yaro na nan kan wuri wurin shi taka zuwa. Lalle ranar magana ta ƙara bayyana ma, ya ce lallai wurin shi taka zuwa. Ni yi kuka, ni yi kuka, mahaifiyata ta ce ki bayyin kuka, addu'a zaki, in ka haɗa baka hali ne ba. Ni ce to Allah ka shirya mana. Gata da kahuwa in ka da buge ta baka nuna mata mutuwa zalla zalla ba, ta iya gaya maka gaskiya. Ni yi ni ta gaya man ta kiya. Na ce to shikenan, na ƙyale ta. To koran nan kwana biyu Ibrahim ya ce mani Malam Abubakar ya ce na sai bata je makaranta ba, har na sa hijabi na. Sai ya ce bari in je, yana zuwa isko ta cikin aji. Ya ce ta zo. Malam Abubakar ya ƙara maimaita mashi ga magana, ya ce wani yaro ne taka zuwa wuri ne kan wuri. Shi yasa ni ce in dai kan wuri wanga yaron yake to kila shi ne, ko ba gaskiya ba? Lallai na daɗe ina jin wanga abin ga ana gaya min cewa tana zuwa wurin wani kan wuri.
To yanzu me kun ka gani gare ta alama wanda ya nuna cewa namiji na kusantar ta?
Gaskiya ni ban ga wata alama ba.
Ok, ita baki ga wata alama gare ta?
Tsakani da Allah, to ka san yaro, ni dai ban ga wani abu na mata zuba ba. Sai dai ta ce man kan tana yawan ciwo, ba ta dai da lahiya har dai yan kwanukan ga. To da yake ma tsakani da Allah ina yawan hantara ta tun da ba ji ta kai ba. Ina yawan hantara ta, ba ta yi wa kusanta ta. In ma har kaga tana man magana ko magana na haɗa da ita, to mahaihiyata ba ta nan. Amma ni dai in gare wasu alamu sai dai in ayyuna za a yi, amma wallahi ban gani ba.
To yanzu A ƙwarai.
Tunda ita ta yi hajar wayo. Gaskiya ta yi hajar wayo.
To gashi ita da kanta ta faɗi cewa shi suke zuwa wuri ne yana lalata da su ba.
Yanzu abin da ni taga mata, ni ce mata gabanki an ka yanke mahaihinki. Ta ce ni ce wallahi in baki gayi gaskiya ba, na rantse da girman Allah na juya maki baya har abada, kuma in an ka tafi yanda barayi ne yanke mahaihinki haka za a mai da gabanki gaba a yanke ki, kuma ba ruwa na ba ni baki. Ta kwashe da kuka, anti bari in gaya maki gaskiya. Wallahi dai ka ji dalilin ta gaya min gaskiya.
To gashi
Ni ce ba ni za ki gaya ma gaskiya ba, su za ki gaya ma gaskiya.
To gashi kun zo ita wannan ƙungiya, me kuke so ta maku?
Muna so ƙungiya don Allah ta kwatan mana haƙƙin mu, kuma ɗiya Allah ka shirya mana baki ɗaya, ba mu adda shirya ba, Allah shi adda shirya.
To Allah sa mu dace.
Allah shi adda shirya, kuma Allah ka shiryan muna.
Amin sun.
Ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da zarafi, Allah ka shirya mana zara'a baki ɗaya.
Amin sun amin sun.
Ibrahim Uzairu.
Shekarun ka nawa?
19.
Ga wannan yarinya an kawo ta annan ofis cewa kai ka ɗaukar ta ga mashin, ita ma ta tabbatar kana zuwa kana lalata da ita. Me ya gaskiya abun?
Ni ban san da wannan ba.
Eh?
Ni ban san da wannan ba.
Baka san da wannan magana ba?
Ban san da wannan magana ba.
Ina ka santa?
Ban san ta ba ne.
Ita ina an ka ɗauko ka yanzu?
Kasuwa.
A wurin?
Wurin sana'ata.
Baka santa ba, baka taɓa ganin ta ba, haka kawai ta ce ita waccan Nuhar da babbat?
Ban taɓa ganin su ba ni sai yau.
Baka taɓa ganin su ba sai yau. To an kai kai ɗai ka sana'a wurin da sun ka isko ka?
Mu biyu ne ka sana'a wurin.
To an kai da sun ka zo kai da sun ka nuna, akwai wata alaƙa da taɓa shiga tsakaninka da su ba?
Ban taɓa ganin su ko wurin sayayya ta ba ni, ban taɓa ganin su ba.
To don me da a kasuwa ne ko a shago ne ko kuma wuri ɗaya ne in ku biyu ɗaya a wurin?
Mu biyu a wurin.
To don me da sun ka zo kai ɗaya sun ka nuna?
To ilan Misalin da aka masu ba nan ba ne sai sun ka nuna ni, ko kuma suna son su san ainihin gaskiya abun sun ka nuna ni, sun ka ce ni ne, amma ni ban san komai ba.
Baka san su ba, baka taba ganin su ba?
Ban taɓa ganin su ba, ban san komai ba.
To yanzu ga su sun kawo ƙararka a nan, kai ne ke ba su naira 200 kana lalata da su ba. A me za ka ce akan haka?
To ni dai ban san su ba, ban san inda sun ka hito ba. Asali har uwa gama ce suka so su haɗi su san ni ne, to ni dai ba ni ba ne. Ni dai ba ni ba ne, don ni ban taɓa ganin su ba. Bincike zai nuna ni ne ko ba ni ba ne, don ni ban taɓa ganin su ba. A koma inda sun kai binciken sun ka gano ni ne, su koma tun da ita yarinyar ta san inda wancan yake, a je a kai ta, tunda ta ce su robobi suka sayarwa, mu ko ba robobi muka sayarwa ba. Asali ma ni shago guda ne naka tsaro, ita kuma ta ce shaguna uku ne kai ta. Kuma ina da shaidu kasuwa shago guda ne muka tsaro na kayan prohibition, shi ne muka so, amma ni ban da alaƙa da wai wani kasuwanci na robobi, ni ban da alaƙa da shi. Abun da naka so kawai a koma can wurin binciken da an kai kasuwa na cewa ai shago uku nika zuwa da ita, ina lalata da ita ko mene ne, a koma a binciku ta ga muku gaskiya. Eh, ni ne ko ba ni ba ne, kuma ta kai ku inda aka sai da robobin, kuma a jawo masu sai da robobin, shine kawai. Amma ni ban san su ba, ban san komai ga harka ba.
A kasan da matsayin abin da a can suke zargin kama su ko? To yanzu idan zargi ya tabbatar da cewa ya tabbata cewa kai ke masu abun, ka yadda za ka ɗauki alhakin duk wani abu wanda zai faɗa kanka ko?
To ni da abin da na san na yi shine zan cewa na yi, tunda nan an kawo ni an kawo ni nan ne don faɗin gaskiya.
idan ya
Ka gane, an hawa kawo ni don faɗin gaskiya. In nan faɗi wanda ba gaskiya ba, to lokacin da kamata a yanke man, a yanke man.
Allah sa.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma caman, ga wannan yarinya ko in ce ɗan yara ƙanana, a iyayensu sun kawo koke a wannan ofis naku na cewa wani yana lalata da su a cikin kasuwa, yana ba su naira 200, wanda mun hira da ƙaramar ta tabbatar da haka, ita kuma babbar ta kama ɗan kwane-kwane. Shi mun interview da shi ya karyata abun. Ya kun haga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin ganin a yi abin da ya dace?
To ita wannan matsala ta fyaɗe ta zama ruwan dare game duniya, kuma mummuna al'ada ce wadda yake tana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka da tsarin dokoki na ƙasa suke faɗi tashi da su, wadda yake mu ma a nan jihar Zamfara yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke ta shan wahala a kansu. So insha Allah, da yake mu ba bincike aikin mu ba, aikin mu dai mu tattara masu laifi da wanda ake tumuwa da wanda aka yi ma ba daidai ba, sai mu sanar da jami'an tsaro wanda ake kusa gare mu. Duk da yake wannan case ne na state CID kai tsaye, amma saboda sauƙi muka yi liaising da DPO na Central Police Station, sai mu ba da case din a wajen don a ɗauki yarinya a kai ta wajen awo na asibiti na gaggawa, wanda yake don a samu result, sai a tattara a tura case ɗin zuwa state CID insha Allah. Wannan daga yanzu za mu kira mu hannun tasu ga 'yan sanda don ci gaba da bincike. Kuma insha Allah muna nan tsaye babu dare babu rana a jihar Zamfara, cikin garin Gusau da kuma kewayen da kuma faɗin jihar Zamfara. Mun ƙara zage damcen mu sosai babu dare babu rana, ganin cewa in Allah yadda sai mun rage ko kuma mun cimma gaccin wannan matsala in Allah yadda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba mu a nan jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.